Assalamu alaikum warahmatullah. To kamar yadda muka yi bayani, za mu ƙara nuna yadda ake investing sakamakon Sidra sun canza tsarin app ɗinsu. To wannan shine ɗan bayani a taƙaice da zan yi a kai. Akwai matsala da mutane suke samu in za su yi investing, sai in suka shiga sai ya nuna musu cewa in suka shiga sai ya nuna ba su ga gurin contribute ba. To wannan shine ɗan bayanin da zan yi sosai domin mutane su gane. To yanzu farko abin da za ka fara yi, za ka shiga nan, ga guri da aka sa start, ga shi nan. Nan inda aka sa start ɗin nan, in ka shiga za ka danna shi. Ga shi nan ya kawo ka nan gurin. To inda mutane basa shiga yawanci direct suke zuwa gurin investing ɗin. Sai ka zo nan, in ka zo nan ga gurin da ya kamata ka danna nan. Nan ya kamata ka danna wannan kibiyar, ga ta nan can sama a tsakiya, ga ta nan na wannan. In ka je ka danna ta kamar yadda kuka gani, za ka ga ka danna zai kawo ka accept login ɗin nan, sai ka danna shi kan accept login ɗin. To wannan shine zai sa in ka je yin contribution za ka ga gurin an sa contribute, sai ka sa access ɗin nan. Access zai kawo ka da hotonka da wannan access abun nan ɗin. In ka danna, to sai ka zo nan ɗin nan, ga shi nan, nan gurin za ka yi search, ga shi nan kamar yadda aka sani nan za ka yi search, nan gurin search ɗin nan za ka yi searching, za ka sa sunan dukkanin wani project da muka ce ka nema kake nema, ka duba sunansa sosai. Ga shi nan, kamar yanzu bari in gwada GLN Airland ɗin nan da ake investing yanzu, Airland Network. To sai ka danna search ɗin nan, ga shi nan a gefe. In ka danna shi za ka ga project ya fito. To kamar yadda aka sani, in ka zo nan ga nan sunan da hoto da komai, ka duba in an ce ga project ɗin da kamar wani ya ce ka yi bincike akan project an baka shi ka yi investing. To farko sai ka zo nan ga wannan gurin, nan gurin ga sunan kan sunan shi project ɗin, ga shi nan na yi shading, sai ka danna. In ka danna ga shi nan zai kawo ka nan. To nan gurin ga shi nan ya sa ga nan ga contribute nan ya fito. Nan da contribute ya fito sai ka danna shi contribute ɗin. Ga shi nan. Ga nan za sa ma wani go to the wallet, sai ka danna shi shi ma. Idan ka danna shi ga shi nan, yauwa, to ka ga farko ga nan ga sunan kamfanin a sama, ga shi nan ga sunan kamfanin ya fito. Ga shi nan sai ka sa enter amount. In kamar guda 200 za ka, 100 za ka sa, ni da yake babu a ciki. Ga shi nan kana sawa zai nuna ma gurin send, sai ka yi sending, sai ka tura. To nan abin da ya sa na nuna muku haka, da yawa wasu mutanen in za su yi investing direct suke shigowa. Yadda na nuna ma process ɗin nan, ka fara danna wannan start ɗin. In ka danna start ɗin nan sannan ka je wannan kibiyar da na nuna ma na yi ma shading ka je, in ba ka shiga wannan process ɗin ba, to wannan gurin contribute da na nuna ma na ce ga gurin da aka contribute, to ba zai kawo ka nan ba, zai nuna ma gurin plain babu wannan contribute ɗin. Da yawa wasu sun yi min magana akan in sun shiga, to wannan duk process ɗin da na kawo nan ne za ka yi sannan ya baka wannan abubuwan. Shine zai kai ka har nan. Kuma a ƙasan bidiyon nan in na gama zan nuna maka project guda uku. Bacin wannan GLN Airline ɗin akwai wani project, akwai project guda biyu da zan nuna muku wanda ya kamata mutum ya yi bincike ya duba domin ya investing. Project ne masu kyau don akwai project sun fi guda 2,000 yanzu akan Sidra, amma gaskiya dole sai mutum ya buɗe idonsa ya duba. Amma mun yi bincike akan waɗannan domin mutum ya yiwuwar ya yi wannan. Project ne masu kyau in sha Allahu. Farko abin da za ka yi, ka ƙara shiga start ɗinka kamar yadda muka bayani, ka shiga start ɗinka. Wannan shine abin da za ka fara shiga. To in ka shiga, bacin ka yi contribution kenan, In ka ƙara dawowa, sai ka ƙara shiga start ɗin, sai ka zo ga nan, ga wannan, ga my contribution nan. Nan in ka danna my contribution kamar yadda ka gani, za ka gan shi gashi nan. To duk wani contribution da ka yi, gashi nan za ka gan shi gashi nan kamar yadda ka gani. Wannan duk an yi contribution ne a su wa'annan kamfanonuwa, ga su nan. Sannan za ka ga wannan ƙararrawar, in kai contribution ɗin za ka ga ita wannan ƙararrawa, bari in nuna ma ita, ga ta nan. Wata ƙararrawa nan za ka ga ta yi ja, ta sa wani message guda ɗaya. In ka ga wannan, to in ka shiga cikin ka danna ƙararrawar, za ka ga cewa ya nuna maka ka yi contribution a kaza kaza kamfani kaza, ga revenue ɗinka, ga abin da za ka samu da sauransu. Wannan shine bayani a taƙaice domin duba my contribution. In project 1000 ka yi wa contribution, za ka ga kowane project sai sun masa wannan message ɗin guda ɗaya. Gashi nan, za ka ga in guda uku ka yi wa project uku ka yi wa, za ka ga sun ma message guda uku a kan shi wannan ƙararrawa. Sannan akwai faɗakarwa da zan yi a kan wanda zai su yi contribution. Duk lokacin da aka contribution, ka tabbatar da cewa ka yi contribution a wallet ɗinka, main wallet, wannan mining wallet ɗin. Sannan kuma ka tabbatar ba a MetaMask yake ba, ba a wata wallet yake ba. In har ka yi shi ba a kan main wallet ɗinka wadda aka baka ta mining ɗin wanda ake saukewa ba, ba lallai ya gan shi a my contribution ba. Wannan shine ɗan faɗakarwa da zan yi. Allah ya sa mu dace. Dole ka in ma yana MetaMask, ka dawo da shi kan main wallet. Ka dawo da shi kan main wallet, wannan wallet da aka kai mining. In yana kan wata wallet a cikin ko da akan app ɗin Sidra ne ba MetaMask ba, dole sai ka dawo da shi kan main wallet. To shine wannan a taƙaice.